بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والطور وكتاب مسطور.
Allah yana rantsuwa da dutsen Ɗuru wanda ya zance da Annabi Musa a gefensa. Ina rantsuwa da littafi wanda yake abin rubutawa.
في رق منشور.
Wanda aka rubuta shi a cikin takarda a daidaitawa, shine Attaura kenan ko kuma Alƙur'ani.
والبيت المعمور.
Ina rantsuwa da Albaitul Ma'mur, ɗaki abin rayawa da ibada, shine Durahu, wato Ka'abar mala'iku ta sama ta bakwai, wadda an ce inda za ta sauko za ta duro daidai kan wannan Ka'abar tamu ta Makka wadda muke ganin ta a yanzu.
والسقف المرفوع.
Allah yana rantsuwa da rufi wanda yake abin ɗaukakawa, shine sama.
والبحر المسجور.
Yana rantsuwa da kogi abin cikawa.
إن عذاب ربك لواقع.
Wallahi azaban nan ta Ubangijinka mai aukuwa ce, ba makawa gabaranta.
ما له من دافع.
Babu wanda yake da ikon da zai hana wa wanda Allah ya tsara masa azaban nan, ba wanda zai kawar da ita gabaransa.
يوم تمور السماء مورا.
Da sama take girgiza girgiza mai ƙarfi.
وتسير الجبال سيرا.
Duwatsu suke tafiya misalin tafiya kamar an sheƙe su, an dandake su a cikin sama.
فويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu ƙaryata manzanninsu.
الذين هم في خوض يلعبون.
Waɗanda suke kutsawa cikin wasanni da kuma rudi ga barin wa'azantuwa.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Ran da ake ingiza su zuwa wutar jahannama ingizawa da ƙarfi.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Ana ce da su wannan ce wutar da kuke karyatawa da ita a duniya.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Ana ce musu yanzu wannan abin da kuke gani yanzu ake kona ku a cikin ta yanzu sihiri ne ko ku dai ku ne ba ku gani?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Ku shige ta ko ku jure ko kada ku jure, duk ɗaya ne a gare ku.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Lalle ba komai ake saka muku ba sai da abin da kuke aikatawa.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Wallahi ma'abota tsoron Allah sun tabbata a cikin aljannatai na Ubangiji da ni'imomi, suna masu ni'imtuwa da su.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Suna masu ni'imtuwa da abin da Ubangijinsu ya ba su, sannan ya kiyashe su azabar wutar jahimu.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Ana cewa da su ku ci ku sha kuna ababen farantawa don abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
متكئين على سرر مصفوفة.
Suna masu dogaro kan gadaje ababen sahu-sahu a gare su.
وزوجناهم بحور عين.
Sannan muka yi musu aure da 'yan matan aljanna wanda suke masu gada-gadan wato ƙwayar ido kuma tare da kyau a cikinsu.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم.
Wanda da suka ba da gaskiya da mu, inji Ubangiji, sannan zuriyarsu suka bi mu da kyau, suka bi su da kyautatawa da imani, to waɗannan za mu riskar da wannan zuriya tasu da su ko da ba su yi aiki irin aikin iyayen nan nasu ba. Allah zai musu wannan karamci takrimatan lil abai, domin girmamawa ga iyayen nan nasu, saboda ya tara musu zuriyar nan tasu a cikin aljanna shine cikin ni'ima tare da su. Idan ma'abuta ni'ima sun shiga cikin ni'ima aljanna su kadai, sun duba sun ga waɗanda suka saba jin daɗin suna ganin suna kusa da su a duniya ba sa tare da su, babu manya-manyan wato muridansu, masoyansu wanda suka ta'allaka da su, ‘ya'yansu ne, jikoki ne, masoya ne, to za su gansu ga su aljanna su kaɗai suna yin cikin suna wa da gaskiyar da suke so, amma fa akwai waɗanda suke so su gani ko ba su gansu ba. To shine sai su ce Ubangiji, ai kuma gashi ni'ima ta yi ni'ima, amma fa cikin ni'ima a gurina sai in ga wane, ina so in ga wane, in ga su wane, su wane, su wane, su wane. Sai a ce da su to ai ba su yi aiki irin naka ba. Sai ce Ubangiji, ai aikin na yi aikin ne dan ni da su na yi. Shi kenan sai a ce da mala'iku ku je ku ɗebo su ku kawo masa su inda suke. Eh, wannan shine amfanin dangantuwa zuwa ma'abuta daraja a gurin Ubangiji. Lallai ka danganta ga ma'abuta daraja zuwa Allah, to in Allah ya yarda za a ci arzikinsu. Irin yadda a duniya ma ana cin arziki, haka kuma a lahira lamarin yake. Eh, Allah ya nuna mana wannan tun a cikin Suratul Kahfi, yadda an gwada mana yadda kare ma ya bi waɗanda suke da girma gurin Allah ya samu wani abu na arzikinsu. Wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasidi ko? Ai biyo su ya suka kore shi. Suka kore shi, Allah sai ya ba shi ikon magana, sai ya ce ni fa ƙaunar ku nake. Na zo ne dan ina son ku zo mai gadi, ko wani zai taɓa ku in far masa. Shikenan suka ce to, to suka bar shi. Sai gashi abin da ake musu su mutanen waliyan, in an juya su, shi ma sai a juya shi. Aka sa musu bacci Na shekara 300 baccin mutuwa shi ma aka sa masa. Yanda aka hana na ƙasa ta ci naman su, haka aka hana ƙasa ta ci namansa, tare da yana kare, su kuma suna auliya wallahi. To yaya kare shi ma ya ci, ya bi darajar ma'abuta daraja, ya ƙaunace su, ya samu amfanin ƙaunarsu, ya za a kore wannan daraja kuma ga mutum mumini idan ya bi su ya ƙaunace su? Wannan abin ne fa abu ne a fili. Ko mutum ya yi ko bai da dole haka abin yake. Gashi a cikin Alƙur'anin kuma duk muke karanta wannan abubuwa. Kuma nin tamali zan sa'adati ya sa'adi. Duk wanda Allah ya hada shi da ma'abota arziki sai ya yi arziki da su, sai dai shine baya so.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Tare da mu tauye musu komai daga ayyukan nasu su magabatan ba, za a ba su cikakke, mai ƙaunar tasu ma a ba shi cikakke.
كل امرئ بما كسب رهين.
Kowane mutum abin jinginarwa ne da abin da ya aikata, ko alkhairi ko sharri.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Sannan mun kare su da kayan marmari da nama na abin da suke sha'awa cikin aljanna.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Suna miƙeƙeniya cikin aljanna da gidauniya ta giya da kofin giya wanda babu sambatu a cikinsa, babu kuma laifantawa a cikin shansa.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Ƙananan yara masu hidima suna kewayo gare su, wanda kyan waɗannan yara kyan su kai kace su lu'ulu'u ne abin kiyayewa cikin kwasfansa saboda kyansu.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Shashin su ya gabato ga shashin su suna tambayar junansu.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Suka ce lallai su sun kasance tun gabanin wannan rana suna cikin tsoro ga Ubangiji a cikin iyalansu.
فمن الله علينا ووقينا عذاب السموم.
A sakamakon wannan sai Allah ya baiwa gare su ya kiyashe su azabar wuta mai shiga cikin kafafen gasu.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Lallai mun kasance tun gabanin wannan rana a duniya muna bautawa Allah, muna kaɗaita shi, kuma lallai Allah shine mai yawan alkhairi, shine mai jin kan bayansa.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai ni'ima ka dinga tunatarwa da ni'imar nan ta Ubangijinka. Hakika kai ba boka ne ba, ba kuma mara hankali ne ba, saboda ni'imar da Allah ya baka.
نعم. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Wanda wani yayi suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma mawaki ne wanda suke sauraron musibin zamani su zo su same shi su yi musu maganinsa.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Allah ya ce da shi, gaya musu ku ci gaba da sauraron wato ƙarshen nawa, ni ma ina cikin masu yin sauraron ƙarshen ku tare da ku.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
Shin zukatansu ne suke umarninsu da wannan abin da suke faɗa, ko ko dai su mutane ne ma'abuta shishigi kawai?
أم يقولون تقوله.
Wani dai wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kago Alqur'ani da kansa.
بل لا يؤمنون.
Bar dai ba haka ba ne ba, shi kago su ba, bar dai su ne ba sa ba da gaskiya dan girman kansu.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To idan sun ce kirkira yayi, su ma su kawo, su kirkiro abin da suka ce ya kirkira din. Ai su ma Larabawan ne masu hikima da fasaha kamar sa. In sun zama masu gaskiya kan cewa shi kawo, su ma su kawo.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Ko kuma an halicce su ne ba da wani abun da yake mahalicci ba, shine Allah, ko ko su ne suka halicci kansu da kansu?
أم خلقوا السماوات والأرض؟
Ko ko su ne suka halicci sammai da ƙasai?
بل لا يوقنون.
Duk babu ɗaya daga cikin waɗannan, kawai dai ba sa sakankancewa da cewa Allah shi kaɗai ne cancanci bauta kuma shi ne mahaliccin komai.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Ko kuma taskokin nan na Ubangijinka sun tabbata a gare su ne, ko kuma su ne ababen salladawa jabberai ma'abota ƙarfi?
أم لهم سلم يستمعون فيه؟
Ko kuma suna da wani tsani ne wanda suke sauraro abin da ake gudanarwa na hukuncin Allah a cikin sammai? Duk babu ɗaya daga waɗannan.
فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
In suna da shi wanda yake mai sauraron, ya je ya zo da abin da yake na hujja mabayyaniya wanda za ta nuna musu cewa mala'iku matan Allah ne kamar da suke faɗa.
أم له البنات ولكم البنون؟
Ko kuma Ubangiji yana da mata ne, ko kuma ku kuke da 'ya'ya maza?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟
Ko kuma kuna tambayan su lada bisa ida ake ne, ya zama su ababen nauyayawa ne ga barin wato ba da wannan ladan?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Ko suna da wani ilimin gaibi ne wanda suke rubutu wannan abin da suke faɗa daga gare shi? Babu ɗaya daga cikin waɗannan.
أم يريدون كيدا؟
Ko ko dai kawai ba wani abu, Suna nufin kaidi ne gare ka dan su halakar da kai a gidan shawara, ya sallallahu alaihi wasallama.
فالذين كفروا هم المكيدون.
To idan ma dai kaidin suke nufi, to kafiran nan su ne ababen rinjaye, Allah sai ya baka nasara a kansu.
أم لهم إله غير الله؟
Ko ku suna da wani ubangiji ne ba ubangiji ba?
سبحان الله عما يشركون.
Sarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
In sun ga wani yankin azaba na sama da zai sauko a kansu, sai su dinga cewa wannan wani yanki ne na hadari wanda zai saukar da ruwa gare su.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Allah ya ce rabu da su har su game da ran da ake za a halakar da su, za su mutu a cikinta.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da kaidinsu ba zai wadatar da su komai ba, sannan ba za a taimake su da komai ba.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك.
Wallahi ma abota zalunci suna da azaba koma bayan azabar lahira, za a ɗanɗana musu su mun taɓa tukunna a duniya. Shine abin da aka yi musu azaba da shi na fari da aka jarabe su da shi su a Makka, sannan shekara 8 a cikin wannan, shekara 7 cikin wannan bala'i na fari, sannan kuma aka ba wa manzon Allah dama idan ga daddatsa su a dagar Badar, kace kace da su, mala'iku suna datsa su, sannan sahabbai suna datsawa. Don wannan abin da aka yi na Badar din, wato yawan waɗanda aka kashe a Badar, in ka tara su baki ɗayansu, rabin waɗanda aka kashe a ranar Badar sai na Ali ne ya kashe su shi kaɗai, shi ya kashe rabin wanda suka mutu a daga Badar na kafirai. Kuma shi dama wato baya duka biyu, duka ɗaya ke. Duk wanda ya darfafa da makami, sara ɗaya ke masa ya gama da shi. Ko bai sari mutum ba, ko bai sari mutum ba, in ya danƙi mutum, to numfashi mutum ɗaukewa yake. Haka Allah ya tara masa wannan karamomin.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin wannan.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri ga hukuncin nan na ubangijinka, hakika kai kana ƙarƙashin kulawar mu.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Shine nakalin fasara kenan. Fa innaka bi a'yunina, ba kana cikin idan danan ba, Allah ba shi da ido, ya fi ƙarfin ido subhanahu wataala. Aqidar mutu ahlus sunna wal jama'a, fa innaka bi a'yunina, sai ka ce ai bi mar'an minna haythu naraka wa nahfazuka, kana ƙarƙashin kulawar mu yanda muna kallon ka muna kiyaye ka. Amma kai mutum ya danganta ido zuwa Allah, to ya bi da Allah hadisi kenan.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar ubangijinka sanda kake tashi daga majalisinka ko daga baccinka.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Haka nan daga dare kai tasbihi ga Allah da lokacin ba da bayan nan na taurari.